Ka a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke nan Damagaram, ministan da ke kula da sha'anin man fetur Dr. Sahabi Umaru, wanda ke tare rakiyar babban darakta general na kamfanin CNPC da kuma shugaban hukumar wato Soraz, ina ne president du conseil d'administration, ya samu kyakkyawan tarbe daga gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani. Kuma nan take ya samu damar gaisuwa daga wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Yusuf Mamman, da kuma babban darakta general na ma'aikatar Soraz da mataimakin babban darakta general na wannan kamfani na Soraz, wato Colonel Major Garba Ango. Bayan wannan kyakkyawan tarbe sai aka ɗunguma aka nufi wannan kamfani na matatar mai na Soraz da ke cikin wato commune rural ta Walalewa, department Intanut. Nan ma gidan jiya noman Goje, mai girma minista ya samu kyakkyawan tarbe daga kusoshin ma'aikata daban-daban waɗanda ke kula da wannan ko wancan fannin da magabatansu gabaki ɗaya na wannan kamfani na Soraz. Kuma bayan haka sai aka ɗunguma cikin babban ɗakin shawara, inda nan take Dr. Sahabi Umaru ya isar ma dukkan mahalarta wannan taro gaisuwar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasarmu, bugu da ƙari ministan kuɗi da kuma tattalin arziki, wato Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan haka mahalarta taron an bayyana musu dalla-dalla irin yadda wannan kamfani ke tafiyar da aiki. Ka kamo tun daga ranar 27 ga watan Disamba wajen misalin ƙarfe 12 na dare, tun daga wannan lokacin an tabbatar da cewa kamfanin Soraz ya tattaro da man feta kimanin wato 5,142, kuma yana tafiyar da aikin gadan-gadan tun lokacin da ya soma aikin a ranar 1 ga watan Disamba na shekara ta 2011. A taƙaice dai babu kintsewa, babu wani tangarɗa, aikin na tafiya tamkar yadda ya kamata. Kashi 100% na irin wato ruwa marasa kyau da ake zubdawa, an tabbatar da cewa su ma an kauda su ba tare da wata matsala ba. Sannan wajen kula da tsaro nan ma alhamdulillahi, da abin da ya shafi tattalin yanayi nan ma kai an nuna ƙwarewa ƙware da gaske. Bayan haka ta samu wato certificate ta iya tafiyar da wannan aiki daga babban wato laboratoire ɗin nan da ake kira da suna Suwak Mas a watan Afrilu na shekara ta 2025. Sannan abin da ya shafi tafiyar da wannan kamfani gadan-gadan, aikin nan ma an cimma gurin da ake da shi, haka game da zancen kariya da kuma dukkan waɗansu sha'anin tattalin arziki. A taƙaice dai wannan babban taro ya ba damar yin raskona kwata-kwata bisa kan abin da ya shafi tafiyar da tono wato wannan man fetur da sarrafa shi a wannan kamfani, da kuma kokowar da ake yanzu haka domin ya zamanto kamfanin 'yan ƙasar mu ne, 'yan ƙasar Nijar wato ke tafiyar da shi gadan-gadan ba tare da wani katsalandan ba. Wannan kuwa an tabbatar da cewa abin na tafiya kamar yadda ya kamata. Bayan haka an kawo ma mahalarta taron haske sosai da sosai wajen yadda ake tafiyar da shi wannan kamfani da kuma irin wayar da kan jama'a da ake, musamman ma su ma'aikata na huskar wannan kamfani ya kasance 'yan ƙasar mu ne ko kuma 'yan ƙasar China. A taƙaice dai wannan ziyara ta mai girma minista da ke kula da sha'anin man feta Dr. Sahabi Umaru ta kammala cikin salam alim da kuma fahimtar juna.